Ji yadda aka caccake ka, aka soke ka, aka ba da ƙalubale a kanka, kuma ka ji yadda aka yabe ka, aka shafa ma zuma da sukari duk a kanka saboda yabo. Amma ya kaji a zuciyarka?
Ya, na ji daɗi. Yawanci na fi mai da hankali akan wanda ya sukar. Wani abu ne da baka sani ba kuma ka ji ana yi. Ta yi ƙoƙarin ta kare da wasu maganganu wanda ko ni ne hakan zan yi. Maganganun ɗaukan waƙoƙi, ni mawaƙi ne, ina yin music ne, ina waƙa saboda nishaɗi, for fun. Kuma ni na fi yin abin da zan ce live performance, wanda zan zo kamar nan zan musu waƙa, zan iya ɗaukar waƙa ka da ka taɓa yi mamana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne wannan.
Wanda a duniyar waƙoƙi yanzu haka ya zama. Za ka iya ɗaukan original version wani ne ya yi, amma kuma za ka canza ta yanda ka ga dama, kai ma ka ɗauke ta kai mata yanda kake so.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, bari tun da ka zo min da wani ɗan tsokaci, bari in fara da shi wannan abin da ka faɗa. Kusan kakan yi irin wannan abubuwan a cikin waƙoƙinka. Za ka ji wata waƙa watakila an yi shekara 20, 30 ma da yinta, za ka ɗauko ka ƙara yi. Wata kuma ba ta yi nisan zango ba ma, amma kake ɗaukowa ka ƙara yi. Wannan waƙoƙin da kake, a'a, son waƙan ne ya sa kake yi, ko kuma a'a jama'a ne suke son waƙar, ko kuma a'a kawai dai haka kai style ɗinka yake, ba ka yin rami na kanka ne, sai dai in wani ya yi rami ka zo ka shiga?
Abin da kamar yadda na gaya ma tun farko, akwai waɗanda suka ja ni na shigo harkar, sha'awa ce ta shiga ja ni.
Na'am, na'am.
Na ji waƙoƙi kala kala, fashion ne. Ka san abin da kake fashion ɗin shi.
Eh,
So yawanci ba kuɗi ba ne, jin daɗin abun ne.
gaskiya ne. Na'am.
A inda na fara waƙa da ɗaukan waƙoƙin mutane nake ina imitating saboda murya. Ka san a duniyar waƙa akwai marubucin waƙa, akwai mai rera waƙa.
Gaskiya ne.
Ita waƙa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Nan ne muke ƙunshe kanmu.
Da yawa.
Dole in ce sai ni zan rubuta, sai ni zan rera, wani shi zai kiɗa, wani shi zai mixing.
Mm. Zan rera.
To amma waƙa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Zai iya zama wani ne ya rubuta min na zo na rera ta. Wataƙila ni murya ce da ni, na fi iya rerawar.
Gaskiya ne.
Wannan kuma ya fi iya rubuta bai da murya. Duk muna da su ana haka. So saboda yanayin da muke ciki da rashin wayewa da abun shine muke ƙunshe kanmu a guri ɗaya. To ni yanda na fara nakan yi imitating waƙoƙi tun kafin na san zan iya waƙa. Duk waƙa da na ɗauka sai wanda muke tare su ce, "Ah, to ai ta fi mata original waƙar daɗi."
Bisa ga wannan tsarin da ka yi bayani a kansa, kusan ƙasashen duniya da ake yin waƙoƙi, ƙasashen da suka ci gaba sosai, akan nemi wani wato yarda daga wurin ainihin mamallakin wannan waƙa kafin a zo a ƙara yinta. Ban sani ba a ku duniya ku ta Kannywood ta waƙoƙi, kukan yi haka in za ku yi wani abu, ko kuma a'a kawai in dai ina so ko zan ɗauka ne?
Kamar yadda na gaya ma, na fi yin waƙa live. Ita kuma waƙa live ya danganta daga gurin da na zo. Wataƙila show ne, taron biki ne. So ka ga yanzu wannan yi zan yi a gurin ta ƙare a gurin. Ba lallai an samu record ba an ajiye shi ko a CD ko kuma a tape.
Eh, haƙiƙa, haƙiƙa.
Mutanen da suke gurin ne wataƙila wata ta yi requesting yi mana waƙa kaza da Allah. To abu ne da za a buga ga band ɗin sai a buga shi a yi shi a live a gurin don mutane su ji daɗi a wannan lokacin da suke so su ji daɗin. Saboda wataƙila waƙar ita ce ake yayi a wannan lokaci. Ka san kowace waƙa da lokacin da ake yayinta.
Eh, yanayi shi yake ba da irin abin da waƙar da za a yi a lokacin.
Za ta yi yanayi ne yake ba da irin waƙar da za ka yi. To in kai mawaƙi ne na ka zama live waƙa mai zan ce ne a Hausance, za ka iya yin ta a lokacin. To za ka iya fito da ita. Wataƙila wata waƙa ake yayi a lokacin ko kuma a watan ko a shekara. To zan iya yin ta version ɗina. Wataƙila in caccanza abubuwan da na ga dama a cikin waccan original waƙar in ɗauko ni kuma in canza da tawa idea.
Ka samu shekaru masu yawan gaske a wannan masana'anta ta Kannywood in general, kuma ka yi waƙoƙi bila adadin, kuma cikin wasu fina-finai ma ka fito a ciki. Yaya kake ji ko kuma yaya ka ɗauki matsayin waƙa as a profession, ko kuma fitowa a cikin fina-finai as a profession, ko kuma ma producing as a profession? Yaya ka ɗauke shi? Ka ɗauke shi a matsayin sana'a ce babu wani abu ita ka tsaya kake, ko kuma akwai wasu abubuwa da ake ƙarawa a cikin waɗannan abubuwan?
Wato da farko ban ɗauke ta sana'a ba, na ɗauke ta nishaɗi da abun da na taso ina so in yi a matsayina na matashi. Sai zan iya ba su shawara duk abun da ka yi believing za ka iya. Na ba wa iyaye shawara abun da yaro ya taso zai iya yi shi. Ko kuma aga akwai alamu na wannan yaron ɗan bal ne, wannan yaron mawaƙi ne, wannan yaron rawa ya iya, wannan a dafa mai.
Ma'ana a ƙarfafa mishi gwiwa ta shawarwari da 'yan kuɗaɗe. Duk da ba mu samu wannan ba, sanda muka fara muna ɓuya ne mu je studio kan ma iyayenmu su sani saboda za a iya dukan mu.
Gaskiya ne, yeah.
Anda mu sai muyi makaranta wataƙila mun zama wasu, mun zama 'yan majalisa ko gwamnoni, wanda ba haka Allah ya zan zama ba, mawaƙi zan zama. So amma wannan lokacin ba wanda ya tunanin waƙa za ta iya zama wani abu haka a ce ka sa riga, ka yi gida, ka yi mota da waƙa. Musamman a ɓangaren arewa maso na Najeriya akwai wannan challenges ɗin.
Gaskiya ne.
So na fara a matsayin nishaɗi ne. Zan iya samun kuɗi na ma ɗan cuwa-cuwa ta da zan yi a can gefe in kawo studio saboda ina so in je in sa muryata in sai abin ya rikiɗe ya zama wani.
Eh, amma abun sai ya rikida ya zama sana'a.
To duk yara matashi da zan ba shawara in yi akwai fashion na abu, in ba ka da shi to ba inda za ka je.
Mu dawo ɓangaren fame da kake da shi ɗaukaka. Sunanka ya karaɗe ƙauyuka, birane har da wajen Najeriya. Yaya rayuwa take tafiya a wannan ɗaukaka da Allah ya baka? Kana yin rayuwa ne yanda wanda ba shi da wannan fame ɗin yake, ko kuma a'a akwai wasu matsaloli da fame yake tattare da su?
Akwai matsaloli, akwai advantage, akwai disadvantage.
Na'am.
Akwai wani lokacin da kake so ka ɓuya, bari yiwu ka ɓuya ba. Kuma a advantage ɗin ya fi yawa duk inda za ka je an gane ka, kuma dole sai kana cikin fara'a ko da yaushe ko a wane mood kake sai ka juye shi ka zama cikin nishaɗi da jin daɗi.
Eh, gaskiya ne.
Don wani wataƙila rana ya taɓa ganin ka. To wannan ganin naka shi zai yi addressing ɗinka da shi duk inda ya je yana da fara'a, a'a yana da wulaƙanci, ba a san mood ɗin da kake. To sai ka zama actor ɗin ko da yaushe. Kai acting ɗin ina cikin nishaɗi ne, ina cikin jin daɗi don wayanda suka gan ka a ranar a lokacin su ma su yi shaida ka ko ba a baya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So fame yana da wani abu na in kana da wani hali kafin ka zama ko kana da ɗaukaka, in ka samu ɗaukakar sai ka iya ya za ka tsaya a kan wannan ɗaukakar ka tafi da ita. So kula da ita ya fi samun suna.
Gaskiya ne.
Kai maintaining ɗin fame ɗin ya fi samun fame a matsayin a kansa to ya fi samun fame ɗin wahala.
Eh, ka tsaya a kansa. Na fahimta. Zuwa yanzu tun da alhamdulillahi duniya ta tabbatar da cewa Ali Jita ƙwararren mawaƙi ne. Kana ganin ka riga ka gama cimma burinka a fagen waƙa, ko kuma a'a har yanzu akwai wani buri da kake so ka cimma?
To kamar yadda ina son record label da zan buɗe da sunana tun da waƙa ta yi mini komai, ya za a yi nima na ƙasa da ni in ba su gudunmawa su ma su mora a wannan record label na Ali Jita.
Eh, gaskiya ne.
Wataƙila dama da na samu su ba su samu ba daga baya tun da yanzu abin yayi yawa kuma ba opportunities.
Eh, gaskiya ne.
Mun sha wahala dai muka zama, muka kawo abin da muka zama.
Abin da aka zama gaskiya ne.
Su ya za a yi ta zame musu da sauƙi. To ina ƙoƙarin in ga na yi record label da mutane a ce yara aƙalla duk shekara 10 zuwa 20 sun fita daga nan an san su suma a duniya. Ba lallai sai na
Mu dawo, mu dawo, mu dawo a gurguje saboda lokaci ya riga ya ƙurace mana. Mu dawo ɓangaren legacy. Me kake da buƙata a ce za a iya tunawa da kai ko da bayan babu kai? Wala Allah kalma ce, wala Allah wani abu ne da za a gani, a'a wata waƙa ce. Me kake tunanin kake buƙatar a ce ya zama legacy?
Akwai waƙoƙi da na yi voluntary da zan ce na ɗan su ba biya na aka yi ba, ba sa ni aka yi ba. Na yi kamar waƙar zan ce a ji tausayin talaka attajirai kuna ji. Haƙƙi ga duk musulmi ba sai da magiya ba saƙon Aliyu Jita. To wannan kamar wa'azi ne.
Gaskiya ne.
Akwai kuma ta azumi da na yi irin wayannan ko bana nan ina so aka sa wannan kar ko kalma ɗaya ka yi amfani da ita ko bana nan za a yi amfani da wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai na ba da wata gudunmawa ko waƙar zaman lafiya na yi su duka don in bana nan a sa su a bayan shekaru aru-aru a ce ai na taɓa ba da gudunmawa ga al'ummata, ga addinina.
Muna da wata aƙida da muka saba aiwatarwa a cikin wannan zaure namu na gauraya. Kai ne malamin kanka. Kai za ka rubuta jarabawar kuma kai ne ɗalibin kanka. Da haka kai za ka rubuta jarabawa, kai za ka sa hannu. A matsayin performance ɗinka na industry in general, in aka ce ka bawa kanka maki, maki nawa za ka ba kanka daga 1 zuwa 100?
Daga 1 zuwa 100 zan ba kaina 50.
Eh.
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.